Don abin zai kai ya komo. A wannan yaƙin ne Salman al-Farisi ya ba da shawaran a tona rami a kewaye garin Madina. Domin ba ya haka ba, har matukan wannan taron dangi za su sami su a cikin garin Madina, to fa kashin su ya bushe. Dole sai da dabara. Haka manzo Allah ya karɓi wannan shawaran, an kewaye duk wani mashiga da za ta bule zuwa cikin garin Madina, a tona rami. Shine Allah subhanahu wataala yake ce masu, yake ce da su, iz yastaghithuna rabbukum fastajaba, iz yastaghithuna fastajaba rabbukum, fastajaba rabbukum bi khalfin min al mala'ikati murdafi. Ce ku tuna lokacin da kuka nemi agajin Allah a yaƙin da kuke cike da tsoro, Allah sai ya karfafe ku, ya karɓi menene ni roƙonku da sauka muku da mala'iku kusan 1000 su taimaka muku a yaki. Haka Allah ya fara. Allah ce ma ja'alahu illa bushra wa tarma inna bihi qulubukum. Allah ce ba mi wannan ba face ya zama muku bishara, ta nan mu natsar da zuciyanku da ke cike da tsoro. Wayanzilu ko wayanzilu alaikum minas sama'i, sa'an nan mun saukar da ruwan sama akan ku. In ji Allah subhanahu wataala. Li yutahhirakum bi, don ya tsarkake ku da shi. Haka Allah subhanahu wataala ce an saukar muku da ruwan sama nu'asan amanatan minu, domin ku samu aminci daga gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Allah ya ce min wannan ne don ya gadar muku da aminci. Don haka kenan yayin da ka samu aminci, ba abin da ke damunka, kuma ba abin da kake jin tsoron barazanarsa a rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya ne daga cikin manya-manyan arzikin duniya. Aminci. Ba ka jin tsoron ƙalubalen ko menene. In ka samu wannan to shikenan, ka gama samun komai. Ko ɗaya ne daga cikin manya-manyan al'amuran da za a iya baka a rayuwa ta duniya ya zama arziki babba. Aminci. Shi yasa duk inda za a kira saukar da wata rahama daga Allah subhanahu wataala zuwa ga mu'minai cikin Alƙur'ani, sau tare zai ga aminci na biyo bayansa. Natsuwa yana biyo baya. Saboda matsayi na aminci. Don haka manzo Allah ya ce in ka waye gari a gidanka kana tare da aminci, sai ya ce mu'afan fi jasadi, kuma kana da lafiyayyen jiki, a jikinka babu ciwo, lafiyan jiki. Kaga shi ma ai ba ka buƙatar ma sai maka bayani dangane da lafiya, ba ka buƙata. Ba ma kai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani fagen da zai daga hannu yayi addu'a, wanda zai ƙirga abubuwa su kai biyu uku, to da wuya babu lafiya. Da wuya manzo Allah ba zai roƙo Allah lafiya ba. Duk inda manzo Allah zai yi roƙo, ya ci gaba da lissafa abubuwan da yake so Allah ya masa, su kai uku huɗu, to da wuya ka ga addu'an babu lafiya ce. Ka kalla addu'an da manzo Allah ya sunnata shi yayin da ka dago daga sujadan farko kafin ka koma na biyu, kana zaune ya koyi addu'a ko Allahumma ghafirli warhamni wa'afini wajburni wa'adini warzuqni. Abubuwa guda shida a ciki akwai lafiya. Ya Allah gafarta mini, ka mini rahama, ka jin kaina, wa'afini, sa'an nan ka bani lafiya, wajibirni, ka bani ƙwarin zuciya da jarumta. Kaga wa'afini sannan bani lafiya. Lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce tana cikin abubuwa guda biyar da manzo Allah ya lissafa, ya ce ka roki Allah, menene ka roki ko ka yi ƙoƙarin ribaci abubuwa biyar kafin biyar ya zo maka, a ciki akwai lafiya. Saboda mahimmancinta, manzo Allah ya zaku da manyan manyan al'amura masu mahimmanci guda biyar, Ya ce ka yi ƙoƙarin ribace su, domin akwai kishiyoyinsu biyar ɗin kuma za su zo su mai gurbin su. A ciki akwai lafiya. Ya ce sihhatuka qabla suqmik, ya ce ka ribace lafiyanka kafin ciwon ka ya zo. Da duk abin da za ka yi a cikin lafiya, idan ciwo ya zo ba za ka yi. Lafiya yana da muhimmanci. Ga nan addu'an da ya zo sunnata da cikin azkar na bayan sallah. Allahumma ghfirli wa menene, Allahumma menene, Allahumma a'ani, Allahumma inni as'aluka al-afwan wal afiya. Yana cikin addu'an da manzo Allah ke karantarwa bayan sallah. Allahumma inni as'aluka al-afiya wal afiya. Afwan wal afiya. Ya Allah, ina roƙon afuwanka, ina kuma roƙon lafiya. Don babu abin da za ka yi in baka da lafiya, babu shi. To ka waye gari bayan kana da aminci da kai da iyalanka, sa'an nan dukkan ku lafiyayyu, babu ciwon da ke damun ka, ko da mashako, ko da ciwon kai babu. Kuna cike da koshin lafiya. Abu na biyu kenan. Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce indahu ta'amu yaumi, sa'an nan kuma kana da abincin cin rannan. Kana da abincin ci. Bi ma'ana kaga ka waye gari kana da lafiya, iyalai na da lafiya, ga ku da aminci, amma kuma ba abinci. Ai akwai aminci? Aminci ma zai tafi, babu aminci kuma kenan. Ai akwai barazana kuma kenan na yunwa. Don haka manzo Allah yake cewa indahu ta'amu yau. A wani ruwayan ya ce indahu quta yau. Kana da abincin wannan ranar. Don abinci shine shi ma kusan matsayi ɗaya suke da lafiya. Don shi yana cikin abin da ke gadar da lafiya ba shi abinci. Kuma aya da muka jan cikin suratul Quraish, dama ai manyan al'amura ne guda biyu da Allah yake gorantawa Qurayshawan, shine to menene? Aminci ne da abinci. Allazi at'amahum min ju, wanda ya ciyar da su ko ya azurta su ko ya ciyar da su daga yunwa. Ba su da yunwa. Sai ya ce wa amanahum min khawf, sa'an nan ya aminta su daga tsoro. Abinci sai kuma aminci. Manyan al'amura ne. Shi ma kamar tsoro yake, yana daga cikin abubuwan da Allah ke jarabtan bayi da shi, musamman ga wayanda suka kaucewa Allah subhanahu wataala. Yakan jefa musu tsoro, kamar da ya faɗa a ayan da muka ja ɗazu na suratul Anfal. A can gaba Allah ke cewa sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ban, ya ce da sannu zan jefa tsoro a zukatan kafirai. Kaga yana cikin abin da ake jarabtan kafirai da shi a matsayin me? A matsayin hukuma. Musulmi kuma yana daga cikin abin da ake aminta shi daga gare shi a matsayin me? Ni'ima. Tsoro da abinci. Don haka abinci na cikin yunwa, a sanya maka yunwa. Wani aya ya Allah ke bayani akan mutane da suka kafirce, Allah ya ce sai muka musu sutura, libasar ju', mu musu sutura na yunwa. Mun jarabce su da yunwa saboda sun ƙi ambaton mu, sun ƙi bi tafarkin mu. Don haka babban abin da muka jarabce su da shi akwai yunwa ce, rashin abinci. Mutanen Saba'i, wanda a tarihi ana nuna cewa garin da bai menene matan da sahibatul menene Annabi Suleiman ɗin nan da ake ba ta sunan Balkisu, idan magana idan sunan ya inganta. An ce sunan garin da ke na Saba. Saba gari ne wanda yake da albarkan ƙasa. Suna da albarkan noma. Don haka kana shiga garin kai ba sai an faɗa maka ba, ka san gari ne wanda take cike da arziki. Suna da manya-manyan gonaki. Yayin da zaka shiga garin, a damansu da hannunsu. A wannan gonakin ne arzikin, duk arzikin garin na yana wannan gonakin. Babu abin da ba shi a gonar.
Allah ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Yace hakika ga Saba'awa, mutanen Saba'a, akwai aya cikin al'amuran wurin zaman su da garin su. Sai ya ce jannata ne, gonaki ne guda biyu, an yaminu wa shimal. In da ka tashi shiga garin, dama da haunin garin duk gonaki ko bi nasu na arziki a gonan yake. Allah ke cewa an yamini wa shimal. Ya ce kulu min rizqi rabbi min menene, kulu min rizqi rabbikum washkuru la rabbukum wa rabbu menene, baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Yace ku ci daga arzikin Allah, kuma sa'an nan ku gode wa Allah subhanahu wataala ta hanyar mishi biyayya da bauta. Sai ya ce baldatun menene, baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Yace gari mai daɗi, sa'an nan ga Ubangiji mai gafara. Haka Allah ya faɗa. Ya ce ga gari mai daɗi mai arziki, ga Ubangiji kuma mai gafaran zurban masu garin. Allah ya ce fa'arabu, sai suka kawar da kai, suka ƙi bin Allah subhanahu wataala, sun wa Allah kafafa, su mishi girman kai, sun kafircewa annabawansu. Allah ce fa arsalna alaihim sailal arim. Dama suna da babban dam da yake mashayan wannan gonakin nasu. Allah ya ce sai muka barkar da wannan dam ɗin, ya nufi gonan. Ruwan ya ɗaiɗaita wannan gonakin. Gonan da akwai gwaiba, akwai ayaba, akwai apple, akwai dabino, akwai inabi, akwai komai na nan. An waye gari, Allah yake cewa sai muka canja musu. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatal ukula hamdin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Yace gonan da yake ga apple, ga ayaba, ga lemu, ga abubuwa daban-daban su kankana, ya koma kuma abubuwa ne dan abi kayan marmari dan kadan da kuma goriba. Yanzu ƙwallon menene, itacen goriba ne aka bar musu kuma dan kadan, goriban ma dan kadan. Bi ma'ana mai Allah ke so ya faɗa maka ayan, an jarabce su da yunwa bayan da can ba su da yunwa, ba su da yunwa. Ka kalli Najeriya shekaru 4 zuwa 5 baya, kai ka san an taɓa hanji ai ko? An taɓa hanji. Allah ya jarabce mu da yunwa, ga ƙarancin abinci, ga tsadan abinci, ga ƙarancin kuɗi a hannun mutane. Wannan tsari ne na Allah da yake jarabce bayin da suka guje masa, suka fitar ga da'arsa. Bisa dukkan alamu kila Allah ya dubi wasu bayi cikin mu masu nagarta, Allah ya kawo mana sauƙi. Muna roƙon Allah ya ƙara mana sauƙa, Allah ya ƙara sauƙa mana. To don haka dai yunwa yana cikin ababen da aka jarabce bayi da shi idan sun saba wa Allah. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka waye gari babu yunwa. Kaga abubuwan nan guda uku shine aminci a inda kake da zama da kai da iyalanka. Sa'an nan menene ya lafiya a jikinku. Sa'an nan babu yunwa tare da ku. Manzo ce duk wanda aka bashi wani abubuwa guda uku, hakika an bashi duniya gaba ɗaya. To a nan kamar na faɗa ɗazu, kaga duka cikin wayan abubuwan babu arziki haka na dukiyar za a ce a wani mai kuɗi ne ko mai arzikin dukiya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a an baka duniya gaba ɗaya. Me hikima nan? Sai ka kuma hadisin nan da ya faɗa, ya ce innamal gina ginan nafs. Ya ce wadata da musulunci ke kallon sa matsayin wadata shine wadatar zuci. Idan ka gamsu da gwargwadon abin da kake da shi, to shine arzikin farko. Duk abin da ba wannan ba, ƙari ne a maka kawai. Ƙari ne a maka. Ina fata muna fahimta. Ƙari ne aka maka, amma ba ka arziki. Shi yasa bai zaka ga ka kalle kalman manzala na ƙarshe, sai ya ce maka inda hu ta'amu yaumi. Abinci da yake da shi ba Bai da na gobe ba. A hadisin babu abincin gobe. Ka san ana buƙatar wadatar zuci ne kawai. Babu abincin gobe. A abincin ranar ne ake buƙata, an ce kana da shi, shikenan. Gobe ba naka ba ne ai, gobe na wane ne? Na Allah ne.
Allah ne baka yau.
Sai sake ƙara maka gobe ne? To ƙarfin zama. A nan ka za ka gane kenan ba ana nufin mai arzikin dukiya ba ne mai yawa. Don haka wadatar zuci ake buƙata. Yayin da kake da wadatar zuci, to shikenan. Sai zama a musulunci ana kallon ka kai ne mawadaci.